Wata mace suna zaune da mijinta, zama ake na lafiya na arziki. Sun zauna tsawon lokaci ba jin tsakaninsu, yaya ake ciki, ya ake ciki, ba da wanda ya sani. Kuma yana daga cikin maza masu rufin asiri a dai rayuwa irin ta wannan, ɗan kasuwa ne. Duk lokacin da ya fita kasuwa ya je aka yi ciniki a shago aka samu kuɗi, in aka zo saboda ya amintu da ita zai ba ta kuɗin ta lissafa. Duk kuɗin da ke tsaffi ne da wanda suka cire da wanda suka tafi yawa a jikinsu sai ta tattara nata ne. Kuma haka ta tsare mar amana shi, ba ta zalunta shi. Duk kuɗin da ta fidda wanda sun yi muni ne amma sa iya amsuwa. Kuma yana kyautawa mahaifanta, yana girmama su, ita ba tana da girmama mahaifan shi. Ran nan rana tsaka sai sha ta kawai sake ta. Yace kamar me ya haka wa irin zance da tace a kawai sai dai shi kenan a rabu ai haƙuri. To sai ran shi ba shi yanzu wannan jin daɗi ne mata yawa ko ya akai. Tana kallon yanda ake artai a wasu gidajen tsakanin maza da mata, yanda ake tashin hankali, yanda ake zuwa a yi ta zama tsakanin ɓangaren miji da ɓangaren mata, amma abin wasu ma har sai an je kotu an dawo. Ƙarshe kawai sai ɗauka dai rashin tunani ne irin na mata. Sake dawowa ta cewa ne ita fa abin da ke so kawai a sake ta. Ita shin wancan kina da hankali? Ta ce da hankali na. Ya sha baki da hankali. Ƙarshe dai tun ya ɗaukar abin da wasa, in ya shigo sai ta matsa masa lamba. Ita fa batun saki sai dariya kawai ya tafe shi. Sai ce to abin da nake so yanzu in na sake ki, mahaifana za a tambaye ni me kika yi mini. Ta ce kawai dai ya yi sakin ta da abin da za ta faɗa. Ya ce mahaifanki ina mutunta su, suna girmama ni, sun ɗauke ni kamar ɗa, yawa ni suka haifa. A tambaye ni babu wani abu, ban taɓa kai kokenki ba, baki taɓa kai kokena ba, rana tsaka a ce na sake ki, in an tambaye ni in ce me? Ta ce wannan ba matsalar ka ba ne, in an tambaya ni na san abin da zan faɗa. Ya ce baki da hankali. To ƙarshe dai abin da ya yawaita, ya yawaita, ya yawaita, rannan sai ta kawo shi wuya. Sai mata wance eh saki kike so ko? Barin jin dawo zan sake ki. Sai Ubangiji ya kaddara ya fito waje aka kaɗe shi sai kari. Sai aka jajibo shi aka dawo da shi gida. Sai aka ɗora shi. Ta yi jiya har ya samu lafiya. Ya koma kasuwa aka ci gaba da kasuwanci. Ba ta ƙara yi mara maganan a sake ta ba. Wani lokaci yana zaune sai cewa wai wance ina labarin saki, sai sha ta janye. Sai ce da Allah ki gaya min me ya sanya. Sai ce ta wala al'abar kai ban tsoro. Ta ce muna zaune da kai shekara kaza baka taɓa rashin lafiya ba, kullum lafiyar kalau. Ce wani sa'in koma daga waje irin wannan a ɓato maka rai ka shigo gida a fusace baka taɓa yi ba. Ta ce so tari a nan gida nake wani abin da zan fusata ka in ɓata maka rai sai kai dariya kawai da kai. To sai na ji tsoron kar ya zama a ce kawai arzikin ka lahira ne ake baka. Ita abin da ranta ya bata kenan wurin. Hasashenta a nan cewa duk abin da Allah zai jarrabi mutum da shi na rashin lafiya ko bacin rai wanda ba shi ya ganganta jawo kanshi ba, akwai kafarar laifi. Amma an ce mutum ko asara ma a kasuwa bai yi, kullun ya ci riba, kuɗin kullun shigowa suke yi. Ko kasuwanci ne bai jarrabawa, da ya ce mata ga wata sabuwar kasuwa ta fito ko jarrabawa zabi, in ta ce ka jarraba, da ya jarraba sai ah can ko an yi sa'a wallahi an samu riba. To amma da ta ga ya kare sai ta ce to shi kenan ta janye wannan batun.